Kallonmu da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labarin Wasanni, wanda tashar One Arewa TV za ta na kawo muku duk ranakun Talata, Alhamis da kuma Asabar. A rahotanninmu na yau mun samo muku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tura scouters ɗinta domin su je su duba mata ɗan ƙwallon Brighton, wato Kaoru Mitoma. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid kuwa ta nuna sha'awanta ga ɗan ƙwallon Borussia Dortmund, wato Jude Bellingham, wanda yakan iya zama abun koma baya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Borussia Dortmund tashin wannan ɗan wasan. A wani rahoton kuma mun dubo muku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur za su iya rabuwa da Antonio Conte sanadiyan maganganun da ya je ya yi a wasansu na baya, wanda ya nuna cewa tim ɗin ba ta iya katabus a kowane wasa, kuma bai taɓa ganin 'yan wasa irin na wannan tim ɗin ba. Saboda haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yanke shawarar rabuwa da wannan manaja. A wani ɓangare kuma, mai son sayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Sir Jim Ratcliffe, ya nuna cewa shi wannan kuɗin da aka ayyana ma wannan tim ɗin ba zai iya biyan shi ba saboda kuɗin ya masa yawa. A wani ɓangaren kuma, Sheikh Jassim, wato abokin hamayyar Sir Jim Ratcliffe, ya nuna cewa shi duk adadin kuɗin da Manchester United ta ayyana domin sai da wannan ƙungiya zai iya biyan wannan kuɗin. Wannan yana nuna muku cewa shi zai iya lashe gasa wurin sayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A wani ɓangaren kuma, ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Chelsea, wato N'Golo Kante, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta nuna sha'awar wannan ɗan wasan, wanda a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ayyana masa cewa za ta ba shi kwantiragi na tsawon shekara 2. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea sun nuna sha'awar ɗan wasa, wato Declan Rice, wanda yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, amma West Ham tana buƙatar kuɗi mai ɗimbin yawa domin sai da wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta nuna cewa za ta iya sai da ɗan wasanta, wato Harry Kane, a kan kuɗi naira miliyan 100 ga duk wanda ya kawo wannan kuɗin. Amma kana ganin ku 'yan kallo za a iya biyan wannan kuɗin domin ɗaukan Harry Kane daga wannan kulob ɗin? Muna jiran bayananku a comment section domin mu ji ra'ayoyinku kuma 'yan kallo. A wani ɓangaren kuma, ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Scott McTominay, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle sun nuna suna sha'awan wannan ɗan wasa, wanda suna ganin ɗaukansa zai zamo musu abu mai sauƙi ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, duba da rashin samun lokacin bugawa da ɗan wasan baya iya yi. Duka duka daga nan a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu na labarin wasanni. Ni naku Yasir Tahir. Ku biyo ni a shiri na gaba domin jin wasu sabbin labaran da zan zo muku da shi. Kar ku manta ku danna subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.